Ƙasan Iran ta fasa nuna sabbi-sabbin makaman da ta gina, ta ƙera shi, wanda za ta unveiling, za ta nuna wa duniya sabbi-sabbin military makaman da ta ƙera shi, wanda duniya ba ta sani ba. Ta fasa nunawa saboda ta ce saboda wani dalili nasu, you understand? Ni na san dalilin, kawai tana so ta ringa sa abokanan gaba su ringa shakku ko kuma suna guessing wani irin makami ne, wani irin makami ne. Idan kuka iya tunawa, faɗan nan da aka yi tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran 13 ga watan shida na 2025, ƙasar Rasha ta nemi ta taimaki ƙasar Iran da makamai da military support, that is da soja su ma su shiga wannan faɗan. Amma Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader na ƙasar Iran, ya ce a'a, wannan faɗa ne nasu, kuma faɗan bai gagare su ba, su za su yi wannan faɗan, ba sa buƙatar wani ƙasa ta taimake su, kamar yadda Ayatollah Ali Khamenei, supreme leader, ya faɗi. Ban tashi fahimtar wannan maganan supreme leader na ƙasar Iran ba sai yanzu na fahimci cewa lalle akwai hikima a wannan maganan da ya faɗi. Duk lokacin da, you understand, wani ƙasa yana neman ku faɗa, kana neman a taimake ka, a taimake ka, to ka gaza ne, ka gaza ne. Faɗa kawai in za ka yi faɗa, musamman irin faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, ka yi ƙoƙarin ka nemi duk wani makami da kake tunanin cewa za ka kare kanka, ka yi faɗan nan kai ɗaya. Lokacin da ka yi nasara, sai ka dangana nasaranka nan ga Allah, you understand? Ƙasan Iran 'yan Shi'a ne, kuma 'yan Shi'a ne yawancinsu, 90% na mutanen ƙasan Iran 'yan Shi'a ne. Amma one thing da suke burge ni shine gwamnatin ƙasan Iran shine suna mixing ne da malamai da wayanda ba malamai ba. Kusan a cikin gwamnatinsu 60% malaman Shi'a ne, sauran kuma a'a, 'yan boko ne. Sai aka haɗu, sai aka gina gwamnatin ɗin Islamic Republic Guard Corps of Iran. Kuma a tarihi, in kuka iya, shekara 45 aka sa musu takunkumi. Bayan an sa musu takunkumi shekara 25, suka ringa ƙere-ƙere, suka ringa ƙere-ƙere. Mutane ne wanda daman scientist ne, kimiyya da fasaha suka karanta, suka ringa ƙere-ƙere. Duk abubuwan da ba su da shi suna ta ƙerawa: jirage, mashina, motoci, makamai, missiles ɗin nan, long range, short range, jirgi kala-kala. Allah ya ba su basira. Kuma one thing basiran da Allah ya ba su shine in sun ga jirgi suka gan shi, za su iya ƙera wannan jirgin. So ƙasan Iran ta yi gaskiya da ta yi rejecting ɗin ƙasar Rasha cewa ta taimake ta, cewa za ta taimake ta, ce a'a, ba ta buƙatar wannan taimakon. Bari in gaya muku wani abu. Ƙasar Iran mutane ne wanda they are resilience, suna da jajircewa akan abin, kuma suna da haɗin kai. One thing about them shine suna da haɗin kai. Su ma suna da wasu kurakuransu, suna da wani kurakurai sosai, suna da kurakurai, amma kuma one thing da dole ka yaba musu shine suna da haɗin kai, kuma suna da jajircewa akan abin da suke nema su samu, sai sun nemi wannan abun sun samu. Misali, yanzu target ɗinsu shine su mallaki makamashin nukiliya, nuclear weapons. Sun jajirce ko da za a kashe su. Ku duba ku gani mutane nawa aka kashe. An kashe Muhammad Suleimani, you understand? An kashe Suleimani, General Suleimani, one of the general close to Ayatollah Ali Khamenei. An kashe shi a ƙasan Qatar, yana tafiya da shi da matan shi a mota. An yi amfani da drone an kashe shi. An kashe manya-manyan scientists wanda suke ƙera makamashin nukiliya, ɗaya a Beirut, ɗaya a ina na manta, su ma an kashe shi. An ƙara kashe general nasu wanda Isra'ila kai musu hari a ɗakin taron da suke. An kashe general guda biyu, an kashe scientist, nuclear scientist. Kun san kafin ƙasa ta samu nuclear scientist ƙwaya ɗaya kuwa? Kun san kafin ku samu? Kun san ƙasan Egypt ta so ta ƙera makamashin nukiliya, amma haya ta yi mutane daga ƙasan France da kuma ƙasan Germany su zo su ƙera musu. Sun yi hayan professor ne daga ƙasan Germany da kuma ƙasan France su zo su ƙera musu, amma su ba su da shi. So kun san saboda ilimi ne wanda ba a karanta, ba a yaɗa shi. You understand? Misali, baka isa ka je ƙasan Rasha ka ce za ka je koyon ilimin ƙera makamashin nukiliya ba. Sai kai ɗan ƙasa, sai an san inda kake, inda kai cikakken ɗan ƙasa ne ake koyarwa.
Ɗan ƙasan ma wanda gwamnati suka keɓe shi, kuma suna bibiyan shi saboda kar ya saida wannan ilimi. In an kama ka ka saida ilimin ƙera makamashin nukiliya, kisa ne, kashe ka ake yi, kashe ka ake yi. Ku duba ku gani Kader Khan, wanda ya kawo idean ƙera makamashin nukiliya wa ƙasan Pakistan a 1979, wanda ya taimaki ƙasan Pakistan suka ƙera makamashin nukiliya. Amma me ya zo ya faru da shi? Bayan a was it 2000, 2000 ko kuma 2005 ne ya saida idea ɗin wa Gaddafi da ƙasan Egypt. Me ya faru da shi? Kashe shi aka yi, kashe shi aka yi, you understand? Kashe shi aka yi. So ina gaya muku muhimmancin ilimin samun ƙera makamashin nukiliya yana da muhimmanci sosai. So ƙasan Iran da ƙasan Pakistan mutane ne wanda ya kamata a yaba musu, mutane ne wanda ya kamata a cikin ƙasashen musulmai babu kaman ƙasan Pakistan, babu kaman ƙasan Iran. Saboda ƙasan Pakistan suna iya ƙera missiles da kansu, suna iya ƙere-ƙere da kansu. In fact, yanzu a duniya, banda America, ba inda ya kai ƙasan Pakistan iya ƙwarewa wurin yaƙin sama, babu shi, babu wannan ƙasan. Ƙasa ɗaya ne America kawai ta ƙera musu, inda ta ƙera ta fi su ma shine kawai ƙasan Pakistan ba su da waƴansu jirage irin na zamani ne, amma ƙasan Pakistan in dai zunzurutun yaƙi ne a sama a yi nasara, to ba inda ya kai ƙasan Pakistan. So na jinjina wa ƙasan Iran da suka ce su za su yi wannan yaƙin da kansu, saboda idan an yi nasara su dangana nasararsu ga Allah, ba wani ƙasa ba. Yanzu misali abin da ya faru last year, kowa ya san cewa ƙasan Isra'ila ne ta fara tsokanan ƙasan Iran bayan ta kai hari ta kashe musu general da nuclear scientist guda biyu. Sannan ƙasan Iran ita ma ta kai ramako har ta yi nasara. Aka zo za a yi sulhu tsakaninsu, suka nemi sulhu, ƙasar Isra'ila da Amerika suka nemi a yi sulhu saboda ana galaba, an yi nasara a ƙasar Isra'ila, ƙasar Iran ta yadda. So su wa suka yi nasara? Ƙasan Iran ne ta yi nasara a kwana 12 da aka yi gwabza faɗa ƙasan Iran. Inda an ƙara sati 2 da an rusa ƙasan Isra'ila gaba ɗayanta, da an rusa ta. So kaga sun yi nasara, suka dangana shi da Allah. Yanzu idan Rasha ne ta shiga wannan faɗa, in an yi nasara za a ce Rasha ne ta yi nasara, ba za a ce ƙasan Iran ba ne ta yi nasara. So suna da dalili su gwabza faɗansu su kaɗai. Idan sun faɗi ma an yi nasara a kansu, eh, su ne. Idan kuma sun yi nasara, su ne. Bari in gaya muku gaskiya, babu ƙasan da take son ƙasan Iran na gaskiya kaman ƙasan China. Ƙasar Rasha son da take wa ƙasan Iran ba don komai ba ne saboda waƴansu makamansu na drones da missile da suke siya, amma ba wai suna son su haƙiƙa a matsayin ‘yan uwa suke kallon su ba. Ƙasar Rasha da China, China ta fi son ƙasan Iran don ta taimaki ƙasan Iran da kala-kalan makamai kala-kala daban-daban a lokacin da take buƙatar wannan makamai. Ta taimake ta har jumbo cargo guda 17 ta turo ƙasan Iran. Bari in gaya muku, ƙasar China ta fi irin ƙasan Turkey, ƙasan Egypt da ƙasan Qatar. Ku duba ku gani, idan kuka iya tunawa, an so a yi wannan sulhu tsakanin ƙasar America da ƙasan America, ta nemi a zauna a Istanbul a ƙasan Turkey a yi wannan sulhu. Inda Abbas Araghchi ya ce a'a, sun canja location a koma Oman, har meeting ɗinsu ya collapse. Daga baya aka zo aka daidaita. Kun san dalili? Saboda ƙasan Turkey tana goyon bayan ƙasan America cewa dole ƙasan Iran ta yi diluting ɗin nuclear weapons ɗin shi, ta narkar da nuclear weapon nata for that is uranium ɗin, ta narkar da shi for 3 years. Ƙasan Qatar ma tana goyon baya, ƙasan Egypt ma tana goyon baya. Daga ƙarshe me foreign minister na ƙasar Rasha ya faɗi? Foreign minister na ƙasar Rasha ya ce ya ga alamar sulhun nan da ake tsakanin ƙasar Iran da America, kamar America ta yadda ma ƙasar Iran ta mallaki waƴansu uranium. It mean cewa ta yadda ta ƙera makamashin nukiliya. Don haka su ba za su yadda ba. Idan aka suka tabbatar cewa an bar ƙasan Iran ta mallaki uranium har ta mallaki makamashin nukiliya, to su ma barazana ne gare su, su ma za su ƙera makamashin nukiliya, za su yi yunƙurin ƙoƙarin fara ƙera makamashin nukiliya kamar yadda ƙasan Turkey ta faɗi. Kun ga ƙasan Turkey maƙwabta ne wanda suke hassada da su. Of course, ƙasan Turkey a wannan yankin babu, na sha gaya muku na ce ƙasan Turkey ba munafukan ƙasa a ƙasar musulmi kamar ƙasan Turkey. Ga su suna kusa da Palestine, amma ba su taɓa taimakon Palestine